Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarin mu mai suna Kana Naka. Kana Naka littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Kana Naka mallakar Janafti, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Katsina Area Layouts. Ƙarfe 9 ya shigo gidan nasa kamar yadda ya saba, duk da yau ya yi dare a gidan mama. Can ƙofar Soro, tunda ta can ya fara sauka bayan isowarsa ɗazu da mangariba. Daga can inda yake aiki a birnin Abuja. Da kansa ya tuƙo kansa daga Abuja wannan satin sakamakon direbansa Malam Iliya. Mahaifinsa ba lafiya, ya tafi garinsu ya duba su bayan ya mai izini. Shi yasa gaba ɗaya a gajiye yake, gaɓoɓinsa gaba ɗaya sun saki, suna buƙatar ruwa mai zafi tare da tattausan hannu wajen kwantar da su su koma daidai. Kuma gajiyarsa ta haɗa har da daɗewar da ya mai bai yi dogon tuƙi ba. Ko can Karofi zai tafi, Malam Iliya ke tuƙa sa. Abu ne mai wahala ka gansa yana tuƙi da karan kansa. Cikin muryarsa mai cike da zati kamar koyaushe ya yi sallama. Bayan ya shigo kyakkyawan falon gidan nasa wanda yara duk sun ɓata fentin da rubutu da maka da fensil. Sun gama lalata kyakkyawan fentin da ke cikin falon da ba a sabunta su ba. Sannan ga kujerun nan duk sun ji jiki. Sun fara yagewa, kushin ɗin zaman duk ya yi ƙasa. Ya yamushe, shi kanshi kafet ɗin tsakar ɗakin ya fita hayyacinsa. Duk ya yi wusu-wusu sannan ya yi datti sosai. Sai tari irin wannan abubuwan ke saka yayi sau tari irin waɗannan abubuwan ke saka yayi zamansa a Abuja. Baya ƙaunar ya shigo Katsina, ya shigo gidansa ya ci karo da yanayin yadda matar gidan ta bar yara suka ɓarnata komai na gidan kamar gidan wata mai sai da ƙuli-ƙuli, tsabar yadda gidan ya fita hayyacinsa. Cikin yanayin kallonsa ya ƙare ma falon kallo, ƙaramin tsaki ya ja. Ganin har da takardun yaran duk sun yaga sun gama haukata falon. Bai nemi kowa ba, sanin ba sautin dawowarsa za ta ji ba, wacce ko a gabanta kake sai ka yi magana kana faman maimaici take iya jin ka. Yana sassarfa zuwa ɓangarensa wanda ke rufe, sai in ya dawo ne ya buɗe sa da kansa, kamar daga sama ya ji daga bayansa an ce, "Sannu da zuwa Yaya Ishak." Cak ya tsaya kafin ya juyo, lokaci ɗaya yana ƙara riƙe 'yar jakar laptop ɗin da ke hannunsa. Girman idonsa ya ƙara na ganinta, domin har ya koma wancan satin ba ta a gidan kenan, bayan tafiyarsa ne ta zo gidan kenan. Bai damu ba illa baki da ya mili kafin ya ce, "Sannu da gida." Ta amsa mai tana ƙoƙarin tattara kayan yaran da suka gama bidirinsu yanzu a falon kafin Yayi Fa'iza ta ja su ciki domin su yi fitsari su kwanta. Ta amsa masa tana ƙoƙarin tattara kayan yaran da suka gama bidirinsu yanzu a falon kafin Yayi Fa'iza ta ja su ciki domin su yi fitsari su kwanta. Bata damu da yanayin da ya amsa mata ba, inda sabo ta saba tun tasowarta bata taɓa ganin fara'ar Ya Ishak a cikin gidan yayarta ba. Sai dai in can gidan mama Ƙofar Soro ce ko kuma yana tare da 'yan uwansa su mutumin ne mai wahalar mu'amala. A gabanta ya buɗe ƙofar sashensa ya shige ya rufe ƙofa, ta bisa da kallo. Ta jinjina kai, gaskiya Anti Binta bata gwara ce da ta daɗe tana faɗin banda ƙaddaran aure ta ina Yaya Fa'iza da ta dace da Ya Ishak. Ya Ishak dogo ne farin buzu tas da shi, domin mama Ƙofar Soro buzuwar Yamai ce. Sannan Baba Kabiru marigayi cikakken Batsine da ya fito daga ƙorafin Katsina, sai dai kaf 'ya'yan mama ita suka ɗauko wajen kyau da nasaba, domin har yau da shekaru suka ja kyanta bai zube ba, tana nan mai kyau da ita. Kuma yanayin tsawonsa ya biyo na dangin su baba ne da ke ƙorafi, su ma dogayen Katsina ne marasa da ke Karofi, su ma dogayen Katsinawa ne marasa lalaci. Sannan sai ya haɗa da hancin mama da sirantar ya sa Ya Ishak ya zama mai kyau kuma mai aji, sannan mai tarin ilimin addini da na zamani wanda duniya ta san sa kuma take ji da shi. A yanzu haka babban ma'aikaci ne a hukumar tattara haraji na ƙasa reshen Abuja, Federal Inland Revenue Services. Ya daɗe yana aiki a wajen shekaru 4 da suka gabata. Da farko a reshen su na jihar Katsina ya fara aiki da su shekara 3 kafin ya samu ƙarin matsayi, sai aka yi transfer ɗinsa ya koma babban ofishin su na Abuja. Sosai yake jin daɗin aiki a Abuja, musamman ma da samun adalin shugaba irin Dr. Lawal.
Da ya kasance shine shugaba a ofishinsu na Abuja, kuma uba gare sa, ko na ce wanda ke shirin zama surukinsa nan da lokaci kaɗan. Yaya Fa'iza kuwa iyakarta primary school. Primary ɗin ma bata gama ba, a karatun boko kenan, na addini kam sauƙaƙƙiya ce ta wannan fanni, sannan ta karanci sauran littattafan addini iya abin da ya sawwaƙa. Amma duba da wannan zamanin da muke ciki, domin kina da karatun Muhammadiyya ke ba kowa ba ce in ba ki haɗa fulafukan ilimin boko ba. Ba ma wannan ba, Yaya Fa'iza ba irin zubin Ya Ishaq ba ce. Ba ta iya jin magana a hankali, sai an mata da ƙarfi take ji, da shi aka haife ta. Laluran ta Madina ce ya shafe ta, tunda ita ɗin bebiya ce, da shi aka haife ta, ba ciwo ba ne. Tana wannan tunanin tana faman gyara falon, cikin ranta tana tunanin Yaya Fa'iza bata san Ya Ishaq zai dawo yau ba, domin kwata-kwata bata ji ta yi zancen ba, sannan ba su da abinci a gidan. Taliya ce da ta dafa masu Amir da daddaren nan, kuma ɗaya ce su duka suka cinye ba saura. Kayan yaran ta kwashe, ta tattara takardun da suka yanka suka zubar, ta kai waje ta ƙofar kicin ta fita ta zubar a abin da suke tara shara. Kafin ta dawo cikin falon, ɗakin yaran ta nufa, inda yayar ta take, domin ta shaida mata dawowar mijin nata. Da sallama ta shiga, duk ta san ba lallai ta ji ta ba, Amir da ke kwance ne ya amsa mata. A nan kuma har ta yi barci, Mustapha Musti tuni har ya yi bacci. Ahmad ne a hannunta tana faman kiciniyar sanya mai famfas, alamun wanka ta sake mai. Ƙarasa shigowa ɗakin yaran ta yi, mai ɗauke da ciki ɗaya da ƙaramin toilet. A ɗakin akwai gado guda uku ƙanana na yara, ɗaya na babban yaya ne, Amir, ɗaya na Anun ce, sai ɗayan na Mustapha ne, Ahmad na shan nono. Fa'iza bata yaye sa ba, wajen ta yake kwana. Akwai drawers na yaran guda uku a cikin ɗakin, inda suke ijiye kayansu na makaranta da na gida. Har Hafsatu ta ƙaraso ta zauna gefen gadon Amir, Fa'iza bata san ta shigo ba. Hankalinta na kan saka ma Ahmad famfas. Ganin haka ya sa Hafsatun watsa ma Amir harara tana faɗin, "Wai sau nawa zan faɗa maka, wai sau nawa zan maka faɗan watsar da kayan ku duk inda kuka samu ne?" Cikin muryar yarinta ya ce, "Na ɗauke nawa, na Anum ne fa." Kayan ta ɗaga tana faɗin, "Ai kai ne babba, in suka ɓata sai ka gyara, Amir ɗin Umma." Jin abin da ta sa ne ya sa ya yi murmushi kafin ya ce, "To Anty Hafsatu." Ya faɗa lokaci ɗaya yana kallon Fa'iza, wacce har a lokacin bata san Hafsatu na cikin ɗakin ba. Har sai da ta miƙe ta zube kayan cikin kwandon da yaran ke tara kayan wanki. Amir ɗan kimanin shekaru 6 da wani abu a duniya ya ce, "Anty Hafsatu, Umma fa bata san kin shigo ba, ki yi mata magana." Hafsatu ta ce, "Zan mata, ka kwanta ka yi bacci." Kai tsaye ya ce, "Umma nake jira ta gama shirya Ahmad ta mana addu'an kwanciya bacci." Hafsat ta jiyo daidai lokacin da Fa'iza ta ɗago bayan ta gama saka ma Ahmad sauƙaƙan kaya. Tunda za su kwanta ne, ta ci karo da idon ƙanwar nata a kanta. Cikin sanyinta da yanayin magana da ta ce, "Hafsatu, yaushe kika shigo?" Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukan Ahmad. Hafsat ta zauna gefen gadon Amir tana faɗin, "Na ɗan jima da shigowa. Amir, oya buɗe hannu mu yi addu'an bacci." Babu ba musu ya buɗe hannu, ita ma ta buɗe, suna karanta addu'ar baccin da Annabi ya koyar da ƙarfi ita da shi. Za ku yi mamakin yadda yaron yake karantowa tiryan tiryan. Wannan kuma ƙoƙarin Fa'iza ne, bata bari wannan ilimin nata ya tashi a banza ba, tana ƙoƙarin raba shi ita da 'ya'yanta. Fa'iza kuma ficewa ta yi daga ɗakin ganin suna addu'ar bacci. Bedroom ɗin da ke kallon sashen Ishaq ta shiga da shimfiɗe Ahmad akan gadonta na royal bed, sai dai ya kwana biyu duk ya yi jiki. Ɗakin shi ma dai kada ran kada hannu. Wardrobe ne babba a ɗakin, sai ƙofar toilet. Daga ganin yanayin ɗakin shi kanshi shirgi ya yi masa yawa. Sannan uwa uba kafet ɗin da ya malala bedroom ɗin shi ma duk ya koɗe, ya ji duniya duk da ƙarfinsa na Italian carpet. Ta kwantar da Ahmad ɗin kenan za ta fito daga ɗakin, suka kusa cin karo da Hafsatu da ya sa ta koma da baya tana faɗin, "Ban san za ki shigo ba." Hafsatu ta bi ta da kallon tausayi kafin ta ce, "Yaya Fa'iza, kin san Yaya Ishaq zai dawo yau?" Ta faɗa da ɗan ƙarfi saboda ta ta da sauri Fa'izan ta ce, "Eh, me kika ce?" Ta faɗa cikin yanayin sanyinta da maganarta. Hafsat ta ƙara matsowa kusa da ita da ɗan ƙarfi ta ce, "Ya Ishaq ya dawo na ce." Fa'iza ta zaro ido kafin ta ce, "Yaushe? Wallahi ban sani ba." Hafsat ta ce, "Ɗazu ina falo kafin na shiga ɗakin su Amir." Fa'iza ta kama hanyar barin ɗakin tana faɗin, "Yana ɓangaren sa ne?" Da ƙarfi Hafsat ta ce, "Eh." Har ta fice tana binta da kallo ganin yadda take ta tafi tana ƙoƙarin daidaita hannun rigar jikinta na atamfa da ya ɗan mata yawa yana ɗan faɗo mata.
Kicin na fara isa na buɗe firij na ɗauko mai lemo da ruwa na ɗora saman wani ƙaramin faranti na kuma ɗora kofuna guda biyu na fito. Lokaci ɗaya na nufi ɓangaren mai gidan. Ƙofar sashen nashi yana buɗe ne ta tura ta shiga da sallamanta, duk da ta san ba lallai yana falon ba. A gidan kaf ɓangaren sa ne ke da falo da bedroom har guda biyu ne, kuma ɓangaren sa ne yafi ko ina kyau, domin a yanzu ma kyakkyawan falo ne da ke ɗauke da manyan kujeru na alfarma masu ruwan zuma. Gaba ɗaya falon ruwan zuma ne, hatta da labulen kalan su ruwan zuma da haɗaɗɗen tattausan kafet ɗin da ke falon. Wani sihirtaccen ƙamshi na tashi na irin turaren da ya Ishaq ke yawan amfani da shi ne. A kan center table ɗin da ke falon na sauke farantin hannuna kafin na ƙarasa ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke ɓangaren inda na san Ishaq ɗin yana ciki. Da sallama na tura ƙofar na shiga, yana tsaye gaban madubi ya gama saka kayan barcinsa masu taushi farare, riga da wando. Waya ce a hannunsa yana magana cikin sanyi da tattausawa. Ganin haka yasa Fa'iza ta juya za ta fita ta kai jikin ƙofa hannunta kan mariƙin ƙofar. Ba zato ta ji muryarsa cikin kaushinsa a ko da yaushe ya kira ta Fa'iza. Da yake da ƙarfi ya yi maganar na ji sa da sauri na juyo ina gyara wuyan rigata. Kallon da yake min ne ya sanyaya mini jiki. Na ƙaraso gabansa jikina na rawa. Ko kafin na samu zarafin magana ya ɗaga min hannu cikin fushi yana faɗin, "Je ki ma kawai, domin ganin ki ƙarin takaici ne a wajena." Ya faɗa kai tsaye lokaci ɗaya yana kau da kai ɗauke da matsanancin takaicin da ya daɗe yana cinsa tun shekaru 8 da suka gabata. Duk da ba duka tana jinsa ba, na san ransa ya ɓaci, sai na durƙusa kan gwiwoyina cikin yanayina na ce, "Ka yi haƙuri." Kamar na watsa masa fushinsa fetur, haka ya taso min yana faɗin, "An ƙi a yi haƙurin." Na ce ba zan haƙuran ba. "Aikin banza, ni za ki raina haka Fa'iza? In shigo gidan nan tun ɗazu ki yi banza da ni kamar wani kashi. Sannan kin ga dama kin shigo ɓangare na kuma kin ga ina waya ki tsaya in gama ki gaishe ni, ke kike jin asara ko? Har da juyawa ko kunya za ki fice ga ɗan iska ko? To tashi ki fice min daga ɗaki, ba na son ganin ki, domin ganin ki ba komai cikinsa sai ƙarin takaici da baƙin ciki. Wallahi har gobe ba zan daina cewa Hajiyar Karofi da Baba sun cutar da ni ba, cuta ta har abada da suka haɗa aurena da ke Fa'iza." Ya ƙarashe faɗa yana nuna min babban yatsansa lokaci ɗaya da wani banzan kallo da yake bi na da shi. Kaina na kasa ko motsin kirki na kasa yi daga inda nake durƙushe, domin in dai ana sabo da tozarci da maganganun cin mutunci to ni na gama, saboda in dai daga ɓangaren Yaya Ishaq ne. Baya ya juya min yana faman kokawa da ɓacin ransa. Yana ji na cikin yanayin magana ta ina ƙara faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, ban ji shigowarka ba ne. Ina can ina masu Anum shirin bacci. Sai yanzu Hafsat ke shaida min dawowarka. Sannu da zuwa." Tsaki ya yi domin ya Binta ta kira sa akan ya zo ya ga kayan lefensa da ya bata kwangilar haɗawa. Da babu abin da zai kawo sa Katsina cikin wannan satin, ballantana har ya zo ya shaƙi wannan baƙin ciki. Jiyowa yana kallo na lokaci ɗaya kawai ya tsaya yana ƙara ƙare ma Fa'iza kallo. A ƙasan ransa yana ƙara tambayan kansa da gaske Fa'iza matarsa ce? Fuskar ta ya kalla yana jin shi ma tun da yake bai taɓa ganin mai baƙin fuska irin Fa'iza ba. Zai iya rantsuwa ga Allah kaf a jikinta banda haƙoranta ba inda yake da haske. Baƙa ce ta kwatance irin baƙin nan mai duhu da dususu, sannan mummuna ce bata da kyau a ganinsa, sannan bata da tsawo, wanda Hausawa suke cewa mai cike girman kyan ƴa mace gajera ce, da faɗin fuskarta kamar fanteka. Da guntun hancinta da bakinta mai faɗi. Abu ɗaya ne zai ce mai kyau a wajen Fa'iza shine tana da ƙiran mata, wannan kam masha Allah. Dirarriya ce, ƙirjinta da ƙugunta suna cike da fasalin ƴa mace. Ko a yanzu da ta haifi 'ya'ya huɗu bata sauya ba, tana nan da jikinta mai fasali daidai misali, bata da ƙiba, sai dai haihuwa ta ɗan buɗa ta. Sai kuma ɓangaren ni'imar jikinta, ta wannan ɓangaren dai bai ta cewa ya san Fa'iza fiye da yadda ya san kanshi. Fa'iza ba ta shan kayan mata ko wani abin da zai ƙara mata ni'ima. Duk abin da ya ji in ya zo tare da ita shine halittarta wanda Ubangiji ya yi mata. Ba zai kushe ta ta wannan ɓangaren ba. Abu ɗaya ne ke masa cikas, baya son ta. Sannan tun farko komai nata a wajensa Ba mai kyau ba ne, shi yasa ta wannan ɓangaren ya gaza sakin jikinsa. To ya saki jiki a wajen Fa'iza ya ji me, matar da bata iya komai ba, shi yasa ba kasafai ya cika raɓar ta ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.